Ka ji wai ba ta, wai ita ba ta yi wata dariya inda kaɗai ba.
Kar ka wuce bakwai, kar ka je bakwai.
To ina Murja, a ina gillan take? Mu yanzu a daren da da muka fito da wallahi.
Ga su nan a bayan gidan, ai na ga kyamara ne, ka san mu muna tsoron kyamara.
Ha, ba kyamara ne. Wallahi billahi azim bai kamata ku tsoron kyamara ba.
Akwai yanayin da ake tsoron ta, in dai ba aka ka ce.
Murja Ibrahim Kunya kenan lokacin da aka kai ta gidan bursuna. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai kotu ta bada umarnin kai wato ita wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, asalin wadda aka fi sani da suna 'yar TikTok. Wannan dai ya biyo bayan dalilin da ya sa akan tuhume-tuhume da ake mata. Zargi dai ya biyo ta bayan Murja Ibrahim Kunya ne tun bayan da ta je ofishin Hisba, inda ta yi alkawarin cewa abubuwan da take yi za ta daina. To amma sai dai daga bisani kuma ta dawo ta daina yi, inda hakan ya kai ga barazana da mutanen unguwarta suke ta ƙorafi da ita, suna ta kai kokenta a wajejen hukumar Hisba. Sai dai hukumar Hisba tuni ta yi mata ɗagin ƙafa, inda ta yi mata kawaici akan abubuwa da dama. Sai dai daga bisani da ta ga ƙorafe-ƙorafen ya yi yawa, shine ta sa aka kamo Murja Ibrahim Kunya domin a ji dalilin da ya sa take yin wa'innan abubuwa. To bayan dai nan aka samu Murja Ibrahim Kunya ba ta da dalilai, wanda hakan ya ba hukumar Hisba dama na kai ta wato gidan na kai ta wajejen gaban alƙali. Shi ko alƙali bai wata wata ba, ana kai Murja Ibrahim Kunya aka karanto mata tuhume-tuhume da ake mata. Sai dai Murja Ibrahim Kunya ta ƙi amsa wa'innan wato laifuffuka da ake zarginta da su, inda ta ƙi amsa koda guda ɗaya, wanda hakan ya ba alƙali yanke mata hukunci na aje a kai ta gidan gyaran hali sai 27 ga wata sannan a dawo da ita. Murja Ibrahim Kunya dai na ɗaya daga cikin 'yan TikTok wanda suka yi shahara musamman ma a arewacin Najeriya. To sai dai shi shugaban hukumar Hisba, Sheikh Malam Aminu Daurawa, tuni ya miƙe tsaye na cewa tabbas sai sun yi gyara a wajejen ɓangaren 'yan TikTok, domin kuwa ba za su yarda da yaɗa baɗala ba. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da wato shi Sheikh Aminu Daurawa ya miƙe tsaye a kansu. Tuni dai ake ganin cewa Sheikh Malam Aminu Daurawa ya miƙe tsaye wajejen tsaftace waɗanda ke kawo abubuwan da ba su dace ba, kamar yadda ake zargin Murja Ibrahim Kunya da koyar da abin da ya shahi karuwanci. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake ta zargin Murja Ibrahim Kunya. To amma sai dai ta ce ita bata yarda da wannan wato laifuffuka da ake tuhumar ta da su ba. Abin dai jira a gani a wannan lokaci, shin ko Murja Ibrahim Kunya za ta amsa waɗannan laifuffuka? Tuni dai aka yi shiri da Malam Aminu Daurawa, inda yake magana akan cewa ba ma ita kaɗai ba, duk wanda suka samu za su hukunta shi akan waɗannan laifuffuka. Sai dai abin da ake jira a gani a wannan lokacin, shin ko Murja Ibrahim Kunya? Murja Ibrahim Kunya dai an tabbatar da cewa ba kamu ba ne wannan na farko aka yi mata, wannan shine kamu na biyu. Sannan kuma Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi bayani kamar haka, inda yake cewa tuni suka yi kira a kansu da su daina abubuwan da suke, kuma Murja Ibrahim Kunya ta ɗauki alƙawari, tana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan alƙawari. To amma sai dai ta saɓa alƙawari, inda ta koma ruwa akan abubuwan da take yi na waɗanda ba su dace ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa hukumar Hisba ta kamo ta. Sai dai abin jira a gani shine wato ranar da za a zo a dawo a ci gaba da zaman shari'a, shin ko za a samu belin Murja Ibrahim Kunya?